Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da.
Allah ya ƙara lafiya.
To kamar inda aka sani yan uwa masoya annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin albarka, annabin daraja, annabin ni'ima, annabin haske, annabin aminci, wanda Allah yi mana kyautarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Bai biya kowa ba al'umman baya sai ajiye shi a ƙarshe, mu ma muka zuwa ƙarshe. Ba abin da ya fi wannan daɗi da rahama, aka ce mu al'umma annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga mun ji daɗi, rahama ta same mu.
Alhamdulillah.
Mu kaɗai ne al'ummai masu ƙananan shekaru, masu aiki ƙanƙane, masu tarin lada, saboda annabi mu tari ne.
La ilaha illallah.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To ka ji dalili, shi yasa wannan kaset muna yin sana'awa 500. Yan uwa, kar a ji ina yawan faɗa, a yi mun afuwa, muna yi ne don godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Kuma annabi ba a biyan haƙinsa.
Ke
Ƙur'ani ya ce wa amma bi ni'mat rabbika fadis.
hadis. Na'am shehu.
Ba laifi ka zantar da ni'imar da ubangijin ka yi maka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma annabi ce an tuhaddisu bi ni'matillahi shukran wa tarkuha kufran. Ka zantar da ni'imar da Allah ya maka ma to godiya ne ga Allah.
Alhamdulillah.
Allah ima ni'ima kai gum da bakin ka ƙi faɗa, to wani butulci ne.
Na'am shehu.
Shi yasa Allah Ƙur'ani ya ce wala in shakartum la azidannakum.
La azidannakum.
Idan nemo kyauta, ne muku baiwa, na ba ku falala da daraja, kuka gode mu, la azidannakum, sai an ƙara muku.
Na'am shehu.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah kai mana kyauta, ka ba mu annabi Muhammad, annabin rahama.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi
Allah godiya muke. To wannan ƙasar da muke yi muke faɗa, godiya muke wa Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara wa annabi Muhammad wasila da fadila fil janna.
Sallallahu Amin. Amin.
Wasila da fadila shine ƙarin waɗanda zai ceto a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To yanzu sai da Amina, kamar inda na faɗa, tun daga wata na farko an gane watan wato ainihin da ta samu ciki da annabi shine watan Rajab. Annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban suka zo gaisuwa ga manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jagoransu ya zo, shugabansu ya zo, albarkarsu ya zo, rahamarsu ta zo, amincinsu ya zo, ɗaukakarsu ta zo, haskensu ya zo, wanda suka sallama ma gaba ɗaya shine annabin rahama.
Alhamdulillah. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san sai da annaba suka sallama manzan Allah tun kan ya bayyana, mala'iku suka sallama ma tun yana haske tun kan ya bayyana.
La ilaha illallah.
To yanzu ga bayyanarsa ta zo.
Ke
Allah subhanahu wata'ala, kamar inda na faɗa, a sai da Amina gidanta Allah ya turo mala'iku suka cika gidan, an gane.
Na'am shehu.
Annabi Ibrahim ƙirgamun ya zo.
Na'am shehu. Ɗaya.
An gane, ɗansa annabi Ishaƙa shi ma ya zo, ɗansa annabi Yaƙuba shi ma ya zo, shi ma ɗansa annabi Yusufa shi ma ya zo, shi ma ɗansa annabi Afarasim shi ma ya zo, annabi Dawuda ɗan Aisha shi ma ya zo, ɗansa annabi Sulaimana shi ma ya zo, annabi Zakariya shi ma ya zo, ɗansa annabi Yahaya shi ma ya zo, an gane, annabi Nuhu shi ma ya zo, ɗansa annabi Samu shi ma ya zo, annabi Musa ɗan Imrana shi ma ya zo, ɗansa Maisha bin Musa shi ma ya zo, an gane, ga annabi Haruna shi ma ya zo, annabi Yusha'u shi ma ya zo, annabi Iliyasa shi ma ya zo, taron annabi Shu'aiba shi ma ya zo, annabi Armaya'u shi ma ya zo, annabi Alyasa'a shi ma ya zo, annabi Muhammad Tasar shi ma ya zo, an gane, annabi Hubaldu shi ma ya zo, eh Hubaldu ba, eh annabi ne, annabi Hubaldu shi ma ya zo, annabi Sha'aya shi ma ya zo, an gane, sannan annabi Shusha shi ma ya zo, Annabi Bardaminu shi ma ya zo.
Biyu. Uku. Huɗu. Biyar. Ƙara lafiya. Shida. Bakwai. Alhamdulillah. Takwas. Ƙara lafiya.
Annabawa ne algafata mala sun zo taron jagora. An gane, Annabi Salihu shi ma ya zo, Annabi Shu'aiba shi ma ya zo. An gane, wa'annan annabawan suna da yawa, manzanni da annabawa.
Na'am Shehu. La ilaha illallah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku je ku yi gaisuwa gare shi, ku girmama shi kan a haife shi ba gun Amina suke zuwa. Assalatu wassalamu alaika ya nabiyillah. Sai ta ce waye kai? Ce ni ne Annabi Musa. Annabi Hudu shi ma ya zo.
La ilaha illallah.
An gane ai.
Na'am Shehu.
To annabawa kala-kala iri daban-daban duk sun zo wajen Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Me suke yi? Zuwa suke su gaida manzon Allah.
Sallallahu alaihi
‘Yan taro ne sun wafati, Allah duk itashe su. Annabi Isa ɗan Maryam shi ma gashi ya zo. Dakarun annabawa duka Allah ya saukar da su, ga manyan mala'iku.
La ilaha illallah.
Ai aikin babba ne, algafata malam. Annabi Muhammadu ba dole a zo ba?
Gaske.
Annaba suka zo. An gane me ake so? Fitowar jagora, jagaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane, shugaba, shugaban da Allah bai taɓa naɗa wani shugaba a fadarsa kamar sa ba, shine Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi
Ina yawan faɗa, abin da yasa nake yawan faɗa, ya kuma saya Annabi Muhammadu, dan mu zo mu daɗa rungume, mu riƙe, mu ƙanƙame Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tafiyar fata manzan Allah ce, ba tafiyar Allah ba ce?
Gaske. Wannan haƙon.
To waye ba san tafiyar Allah?
Babu.
To tafiyar Allah Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kalli bai annabawan da suka zo, ba dan ma abun nan ba duk sai na kama su annaba.
Gaske.
Eh, an gane.
Na'am Shehu.
To wannan so in zo kansa ne. To yanzu Allah subhanahu wataala ya sa taurari suka yo ƙasa ɓula-ɓula. Allah gafarta mala. Taurari fa, wata iwo ƙasa-ƙasa, sama ta yo ƙasa-ƙasa. Allah ya buɗe farfajiyar aljanna, matan aljanna hurul aini. Allah ce Jibrilu a ɗauki guda takwas a kai su duniya, a sa su a hasumiya, su je su tar zuwan annabi, su zama ungozoma ta Amina. Kaji ba?
La ilaha illallah.
Matan aljanna su ne ungozomomin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga fata malam, shi sa ka ji na ce ma idan muna maulidi ana cewa biɗa muke, to Allah ne ya fara yi maka gani.
Gaske.
Shi ya fara yi maka gani.
Gaske.
An gane?
Na'am Shehu.
A wannan lokaci sai ga Annabi Ibrahim yana zuwa, sai ya je gaisuwa. Ta ce waye ka? Ce ni ne Ibrahim Halili. Sai ta ji wani hatifi a gefen jikin garin gidan. Ka san gidan baje shi aka yi, la ilaha illallah.
Muhammadu
Allah ce Jibrilu a canja gidan da za a saukar da shi.
La ilaha illallah.
Aka tura katangar dama, aka ture ta hagu, aka ture ta gaba, aka ture ta baya.
La ilaha
Ƙasar da za a sauke Annabi Muhammadu, mahaifiyarsa ta sauke shi duniya, Allah ya canja ƙasar ɗakin.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am Shehu.
Gol Allah ya ba aka zo aka shimfiɗa agun.
Gaske.
Wannan katangun gaba ɗaya Allah ya canja su. Allah ya ɗauki dibaji kada ɓarɓar mai kaurin gini. Allah gafarta malam. Allah ya ce Jibril je ka ajiye shi a gun, a kewaye gun, shine ɗakin da za a haife shi.
La ilaha illallah.
Allah ya fesa mata turaren ambar daga gunsa, ya fesa almiski, almiskin Allah ne ya ƙirƙire shi dan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka fesa. Allah ya ci mala'iku sababbi kar ba su, Allah bai ƙirƙire su ba sai a wannan lokacin. Guda 30. Ya ce Jibrilu a sauka da su, su riƙe ma wannan ɗakin.
La ilaha illallah.
Ka san shi Annabi Muhammadu haihuwarsa daban take da kowace haihuwa.
Sallallahu alaihi
Su 30 suna zuwa ga bakin ƙofa. Allah ce 10 tsaya bakin ƙofas, biyar gabas, biyar yamma, biyar kudu, biyar arewa. An kaɗa mun nawa kenan?
30.
30.
Na'am Shehu.
Ka gane?
Na'am Shehu.
Wa'annan mala'ikun Allah ya ce daban muka ƙirƙire su dan kai habibi, dan manzan Allah babu su Allah ya ƙirƙiro su.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
An gane? Ga matan aljanna hurul aini guda takwas sun ci ado, suna ƙyalli, suna sheƙi. An gane?
Na'am Shehu.
Idan su dara-dara, baƙin yaɗo baƙin, farin yaɗo farin, dogwaye. Rayu ma sa ya ce da ya gigice, ce wallahi sun zo kamar dogon dabino.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am Shehu.
Gashinsu tun daga ka har dunduniyarsu.
La ilaha illallah.
Sun sa kaya na gwalagwalai na demon na aljanna.
La ilaha illallah.
Ka san kayan aljanna ma Allah ne ya ɗinka su da kun fa yakunu.
La ilaha illallah.
Sadda Allah ya ƙirƙiro aljanna mala'iku babu a yi su ba.
Jalla wa ala.
Shi sa komai na cikin aljanna daban yake. To ga sun sauka. Amma da suka zo ɗakin Amina su matan aljanna, na rantse da Allah disashewa suka yi.
La ilaha illallah.
Amina matar mahaifiyar Annabi Muhammadu, matar Abdullahi, da suka tunkaro ɗakin suna ganin in sun zo kyau ya ƙare, sai suka tadda kyan kyau.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu, annabin rahama.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
An gane, suka kewaye ɗakin wa sai da Amina nan biyu, can biyu, nan biyu, nan biyu, sai ga alharini ya to daga sama. Ya to war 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 war.
Lafiya. Na shi.
Ji kake daram. Matan aljanna suka yi haka, sai suka an sa musu hijabi tsakanin sai da Amina. An gane, ungozomomi ne, amma sai suka ga hijabi.
La ilaha illallah. La ilaha
An tsara nan, an tsara nan, an tsara nan, ita kuma tana tsakiya.
illallah.
Sai da Amina. An gane, shi sa aka ce daren haihuwar Annabi Muhammad ya fi daren Lailatul Qadari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai ƙirƙiri dare ba kamar irin daren saukar Annabi Muhammad a duniya.
Sallallahu alaihi Na'am shi.
Dan na gaya muku, an ce me yake sauka ne a daren Lailatul Qadari? Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Lalle mu mun saukar da Alqur'ani a daren Lailatul Qadari. An gane, kuma dama ne bayanin daren.
Na'am shi.
Na ce Annabi Bules shekara wata 1000 yayi yana yaƙi ba fashi, wajen shekara 800 da wani abu.
Allah ya ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Da Jibril yake gaya Annabi labarin, yace wai Jibril lalle wannan mayaƙi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ya Rasulullahi, ai kai ne kumandan mayaƙa, ai kai ba za a yi mayaƙi a duniya kamar ka ba, kai da kanka an gama yaƙi.
Na'am shi. La ilaha illallah. Sarki.
An gane, to kaji ba.
Na'am shi. Ƙara lafiya.
Sai ce to Jibril wata 1000, ce ya Rasulullahi wata 1000 yayi.
La ilaha illallah.
To Jibril me abincin su? Ce kawai dutse da bishiya Allah ya hore musu. Da an jima sai ya ce dutse ba mu abin fayau, sai ya buɗe, sai ku ɗeba abin da za ku ci.
La ilaha illallah.
Kuna gama ci sai ya koma. Bishiya ba mu fayau, sai ta buɗe ya sha abin da za sai ta rufe.
Allahu akbar.
Da Annabi ke gaya sahabbai suka ce wai ya Rasulullahi wannan ba za a taɓa samun wata al'umma da ta samu lada irinsu ba.
La ilaha illallah.
To wannan ta sa sai Allah ce inna anzalnahu fi lailatul qadar. Mun saukar da Qur'ani a wani dare kadari mai daraja. Daraja ita ce kadari. An gane? To akwai daraja kamar Annabi Muhammadu?
Na'am shi. Babu.
Ko akwai?
Babu.
Allah ya ce mun saukar da Qur'ani a daren lailatul qadari. Lailatul qadari khairun min alfi shahr.
Na'am shi.
Shi yafi daga wancan wata 1000 da Annabi Bulus ya suna yaƙi shi da mutanensa. Awa ce guda ɗaya a daren in ka dace ko bacci kake sai a rubuta maka ka haɗa daren lailatul qadari.
La ilaha illallah.
Ka ji matsarinta.
Alhamdulillah. Mun gode.
An bai Annabi kyautarsa, an bai al'umma Annabi Muhammadu kyautarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kyautarsa aka ba mu daren.
Gaske.
To an mana kyauta kamar manzon Allah.
Babu.
Ka san dawa sun ce wai ka lailatul qadari sai kai ya faɗo, sai hannu ya faɗo, to kuma kai ya faɗo, ai ta ɓaci ala gafarta mala.
Ƙara ƙara lafiya. Gaske.
Wannan duk tatsuniya ce.
Gaske.
A'a, shi daren ba komai ake gani ba.
Na'am.
Kawai albarka ce take sauka. Kana tsaye gaban Allah ka sadu da shi, kana bacci ka sadu da shi, kana tafiya ka sadu da shi, kana zaune ka sadu da shi, ido biyu ka sadu da shi.
Gaske.
Kyauta ce, kuma dandanan yake zuwa ya fita.
Na'am shi.
Allah ce tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha. Mala'iku suna sauka a cikin wannan dare har ma da mala'ika ruhu. Aka ce shine Jibrilu, aka ce a'a, wani mala'ika ne ruhu. To kuma akwai wani mala'ika shi kuma da ake ce masa ruhuhu.
Ƙara lafiya.
Eh, mala'ika ne.
Gaske.
Allah gafarta malam, mu ji tsoron Allah, mu girmama Allah, mu riƙe Allah, mu yi bauta Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu riƙe Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'ika ne fa ruhuhu guda ɗaya Allah ya ƙirƙire don Allah nuna girmansa da ya ce in ka bauta ma bai ƙaru ba, in ka saba ma bai ragu ba, kyautar da yake baka inda taskarsa take Allahu, haka taskarsa take Allahu.
La ilaha illallah.
Mala'ika ne saboda yawan kawunansa da yawan goshinsa, idan ya sujada guda ɗaya tak daidai take da sujjadin mutan duniya sau bakwai, tun daga farkon Adam har ƙarshen ɗan da za a haifa.
La ilaha illallah. Allahu.
To ka ji ba? To shi yasa Allah yake cewa shi ban an bauta bai ƙaru ba.
Gaske.
Shi san Allah ce riƙewa na riƙe. Kakkai tunanin wannan bautar taka, to me zaka bai Allah ma? Ko kana da abin da zaka bai Allah?
Ai babu shi.
Baka da abin da zaka bashi.
Gaske.
Duk abin da kai kuma ya ce kanka kaiwa, shi ba shi kaiwa ba. Haka ice in kana takamar ibada kai kanka kaiwa, ba karuwa da ita ba, nan gaba za a ba kayaka. An gane?
Na'am.
To ba wata ibada ko da za ka yi wa Allah fiye da ka riƙe masa girman Annabi Muhammad, ka riƙe martaban manzon Allah, ka riƙe darajar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Waccan sallah daban, azumi da daban, zakka daban, haji daban, kyauta daban.
Sallallahu alaihi
To yau ta kawai kai kyauta ka ce gashi dan annabi, wai kai kuskure.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ko shi Allah ba zai baka abu ba sai dan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce bai kirkiri duniya da lahira ba da abin da ke cikinta da abin da ke tsakanin sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ba ta kare ba.
Alhamdulillah.
To wannan Allah ya mai wannan tagomashin, bare kai ma da ɗan ƙila wa ƙala.
Gaske.
Ibada kama ba karɓaɓɓiya ba. Duk wanda baya ganin girman manzon Allah, na rantse ma da zatin Allah, ibadarsa Allah baya karɓarta. Me amfaninta? Ba ta da wani amfani. Ɗan fada ɗan shagwaba ne fa a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Me shagwaba ne? Ka zo ka ce ina son ka, za a ce an baka.
Gaske.
To abin da ya faɗa an bashi, wannan ya faɗa ba Allah ya tanada dan shi.
La ilaha illallah. Kai.
To me kuma ake jira?
Ka ba wa annabi Muhammad.
Shi sa to wajibi musulmi ya tsaya ya dage da salatin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Musa ɗan Imrana, algafarta malam, ka duba girman Annabi Musa da martabar da Allahu ya bashi da darajar da Allah ya bashi.
Alaihi salatu
Ba ya da ruwa mutanen sun fuje ba?
Na'am Shehu.
Da ije da wannan sandar yadda ki ruwan tas, sai ruwan ya daɗa haɗewa, ya buɗewa, sai ga Jibril. Allah ya ce sauri kai salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali, sai ya ce da kirwa ina daka fau, sai ruwa ya buɗe.
Kara lafiya.
Allah nan ya can can ya can can ya can.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Sai ya ce Jibrilu, me sirrin abin? Ya ce dan fada ne, in ba shi ba Allah ba a zuwa gunsa, in ba shi Allah ba ya karɓa abu kai tsaye.
La ilaha La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da zatin Allah haka akai, kaji na rantse maka. Annabi Muhammad yau salati, ice to da kiran da yake buɗewa da ke shi yana duka ina, sai ruwa buɗe nan ya tafi sha can ya sai ga hanya.
La ilaha illallah. Salatu wassalamu alaihi
To in baka da hanya, riƙe annabi Muhammad, yanzu zaka samu hanya.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Annabi ba shine hanya komai ba.
Gaske.
Allah gafarta mala. To ka ji dalili.
Na'am Shehu.
Shi yasa wannan annabi annaba suka zo aka cincirundo, mala'iku suka zo can, sai ga mala'ikun nan rafu-rafu, na gaya ma su suke ɗauko ƙur'ani a fadar la ilaha illallah. Allah ce ku sauka. Alkarubiyu na Allah ce ku sauka, kattaba ku sauka, saffarawa ku sauka, jundullah ku sauka, jagoranku wanda ban ƙirƙire ku ba sai dan martabarsa a gona.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Shi fa Allah za mu zo gun annabi Muhammadu sallaye ya sujada, sai Allah ya ce Jibrilu, duk halitta ka kaf in sun faɗi sai sujada, ban karɓe ta ba fiye da ta wannan habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sujada da ya mun ga ita ɗayan nan ta ishe ni, kowa ma kai.
La ilaha illallah. Annabi Muhammad.
Jibrilu iga Allah zai fusata, sai ya faɗi, tsarki ya tabbata ga Allah, ai mana afuwa saboda ya ce ne muku.
La ilaha illallah.
Annabi algaba ta malam, in baka sami baka yi asara ba.
La ilaha. Gaske.
Me yasa ake rufe mana wasu abubuwan muke buɗa shi?
Gaskiya ne Shehu.
Eh, duk annaban Allah sun yi karama, sun yi mu'jiza.
Wannan haƙo.
To za ka ji mu'jizar manzan Allah, za ka ji yanda take.
Sallallahu alaihi
Algafarta malam, wallahi al'azim ba wani annabi da ya taɓa mu'jiza ta gigita duniya kamar mu'jizar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
77 aka bashi, za ka ji ta ɗaya bayan ɗaya a bakina insha Allah.
Allah ya nuna mana lokaci.
To wannan algafarta malam, wannan annabi, ka duba fa inda Allah ake mata goma shi, komai ya zo.
Ƙara maka lafiya.
Bishiya Allah ya ce ta ƙara koriya, ta kore shar, ta ‘ya'ya ɗuma-ɗuma. Allah ce ka a nemi komai, bishiyoyin su ba da abinci.
La ilaha illallah. Hai.
An gane ai.
Na'am Shehu.
To wannan daren na yiwuwan manzon Allah ba irinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya turkadari ba ka ji abubuwan da suke sauka.
Na'am Shehu.
An ce wa ruhu fiya. An gane ko?
Na'am Shehu.
To sai me? Ba an gama ba?
Na'am Shehu.
Wayannan in ka ɗauki ruhun kansa da shi daren kansa, darajar tasa. An gane?
Na'am Shehu.
Salamun hiya ta matsala fajar.
Matsala ilfajr. Na'am Shehu.
Aminci ina sauka gari ya waye. To annabi shi ba ma aminci ba, shi rahaman ne. Rahama ta fi aminci.
Gaskiya ne Shehu.
Shi albarkan ne.
Hanya.
An gane?
Annabi daɗi.
Sannan kuma shi aminci ne, shi ni'ima ne, shi daraja ne, shi ɗaukaka ne.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am Shehu.
Shi ƙoƙoƙuwa ne gaba ɗaya a fadar Allahu mai mulkin.
Tabaraka wa ta'ala.
Shi ya tattaro duk wannan abin ya bashi. Ya na ce ma da ruhun da Jibrilin da daren, idan aka tare su gu ɗaya, ka gane, aka aje mun annabi shi kaɗai.
Na'am Shehu.
Duk halitta ma a tattare mun ita gu ɗaya. Ɗauko mun annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, ɗan gidan sai da Amina.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Mai aminci, mai martaba. Ka ajiye shi a nan, ka ce ga halitta zaɓi ɗaya, duk mai hankali, mai nutsuwa, mai karatu, karatun mai aiki, annabi Muhammadu zai ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi duk ya fi tarkacen mu, duk ya fi tarin halitta kaf.
Gaske. Gaske.
Da shi Allah yake yi. Abin da yasa nake mai ta wannan karatun, karatu ne wani iri.
Na'am Shehu.
Daga karatun an ƙi yi shi.
Gaskiya ne.
Duk waɗannan shika-shikan da ake ganin a ce ka je ka riƙe kaza, in kai kaza ka ba da farilla. Ai haji sa aka ce Alhaji mabarur laisa la jazaa'un illa janna. Haji karɓaɓɓiya ba ta da sakamako sai aljanna. Ai ba Qur'an ne ya gaya ma ba, ya gaya ma annabi Muhammadu ne ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji ba alaga shi ya faɗa abin. To idan mutum ya zo ya ce ma aika ya sai to annabin ne ya faɗa.
Gaske.
Shi kuma ya fi hajin, ya fi ka'abas.
Ayya.
In ka je aikin hajin, ɗawafin da ake yi, an gane?
Na'am Shehu.
Ai Allah ya yi magana ɗawafi, amma bai ce kai uku ba ko biyar ko shida ko kuma ga tsarinsa. Annabi Muhammadu sai ce ga adadin da za ka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ka tana ce duk abin da Allah faɗa sai ya shiru, sai ya ƙyale annabi ya fashin baki.
Na'am Shehu.
Ba shi san ibadar ba, isan yanda ake yin ta.
Gaske.
In bai fasa ka yi ta. Zakka da Allah ce a ba da zakka, shiru ya maka. Sai annabi ce to akwai zakkar dabbobi, akwai ta kuɗi, akwai ta noma, kuma in rarrabe yanda za a karɓe ta. In bai faɗa ba Qur'an duk bai bayanin ba.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Wannan haƙƙo.
Ba akwai magana aure a Qur'ani ba? Akwai suratul nisa'i ko?
Na'am Shehu.
To Allah idan ya magana sai ya shiru ya ƙyale ka. An gane? Ya magana saki, ya magana hul'i da dawo da mace. An gane?
Na'am.
Da duk abin da ya shafa da sadaki, duk annabi ne ya iyakasu. Sadaki a Qur'ani Allah ce ba da kaza ne? Bai gaya maka ba, ka ce aje gun darakta mai shirya tsarin tafiyar addini, shine annabi Muhammadu. In bai tsara ba kai ba kai sakai ba.
Sallallahu alaihi Gaske.
Ba ga sallah ba?
Na'am.
Ai ba na so ne in magana ta ɗiba ta take yi.
Na'am Shehu.
To ita ce kullum ake so biyar.
Gaskiya ne.
Wani gani ke idan ya ta rabu da annabi ya tsira. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in aka aba ka mutu akan sallah, in dai baka je da Allah da manzon Allah ba, kai agun Allah dan wuta ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka je Allah subhanahu wataala ya ce wa qadimna, ka zo wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahum haba'an mansura.
Gaskiya ne Shehu.
Haka ibada kaza, duk tsarkin ibada ka in ba annabi Muhammadu ta banza ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Shehu.
Me zaka yi Allah?
Babu.
Wanda Allah ya jingina shi da kansa, duk abin da za ka yi na ibada sai da manzon Allah za a karɓa, in ba shi ba ta yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne Shehu.
In kuma an taɓa bauta Allah a fili ko a ɓoye Allah ya karɓa ba annabi, ina fatawa a zo a gaya.
Babu Shehu. Wallahi babu.
Ni kuma na gaya ma la ilaha illallah sai da shi za ta karɓu.
Gaskiya ne Shehu.
Sallah sai da shi, zakka sai da shi, haji sai da shi.
Gaske. Gaske.
An gane?
Na'am Shehu.
Azumi sai da shi.
Gaske.
Har ma nake cewa a cikin Qur'ani ba inda Allah ce kai ma azumi 30 ko ba ɗaya.
Wannan haka yake Shehu.
Annabi Muhammadu shi ya mageji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce faman shaida minkum shara falismuhu. Aka ce ga darakta nan ya zo ya tsara, za mu zo gun tsarin azumin, za ka je rabe-raben azumin.
Ƙara maka alsaka.
To Allah gafarta malam, wannan annabin, an gane?
Na'am Shehu.
To idan duk abin da za ka yi na ibadar Allah na fulfuli ne, annabi ne ya faɗi ga tsare-tsaren da za a yi. A'a, hatta wankan nan na janaba annabi ne ya tsara ma yadda za ka yi. Wankan haila shi ya gaya miki yadda za ki. Nifasi shi ya gaya miki yadda za ki. A'a, adadin kwanakin shi ya ware miki yadda za ki. Malamin da zai zo zai sallar juma'a annabi ne ya ita aka kwafa a gunsu aka ce ga yadda za a yi. Ibada dama kai ma ka je ka ɗan tsara wata saboda zamaninku. Annabi ne ya ba da wannan damar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sa takalmi in za ka yi ga yadda annabi ce ka fara sa kafa ta kaza.
Wando in zaka sa ga kafar da zaka fara sawa, riga ga hannun da zaka fara tunkuɗa, masallaci ga kafar da zaka shiga, ga wacce zaka fito, ban ɗaki zaka shiga ga kafar da ake so, gidanka in zaka shiga ga abun da zaka faɗa, ga ta kafar da zaka shiga, abun hawa in zaka hau ga abun da zaka faɗa.
Annabi Muhammad.
Waye gaya ba? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwano zaka sa hannu abinci, annabi ga yanda ya ce kai, ga irin zaman ma da aka ce kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Allah ce la'amurka, na rantse da rayuwarka. Wayyo Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah.
Ka ji ba? La'amurka, na rantse da rayuwarka. Ka san dai rayuwa.
Nabi Muhammadu.
To da rayuwar annabi akwai kuskure ta ƙwayar zarra, Allah zai rantse da ita? Za a rantse?
Ba zai yi ba.
Allah ikalla annabi ice la'amurka, na rantse da rayuwarka gaba ɗaya. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
‘Yan uwa, ku gane tafiyar manzan Allah, ku gane annabi, ku bi wanda ya maimarin kwakwalwar ku cuccusa mata manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ta ka bincike dan Annabi Muhammad.
Innahum lafi sakaratim ya abahun, haka Qur'ani ya ce.
Gaske.
Ka ji ba? Cewa su suna cikin maye, suna cikin magagi, ya amahuna, suna masu ɗimuwa. To wannan in ka ɗauki fassarorin da malamai suka yi sai kai mamaki.
Jikan yaya.
Har yanzu in baka gano tafiyar manzo Allah ba, kai ma kana cikin wannan, kana cikin magagi da maye, kana ɗimuwa, baka gane waye annabi Muhammad ba, waye baka gane mecece darajar annabi ba, alfarma annabi baka gane ta ba, amincin da Allah baka gane shi ba.
Kare mu. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Wannan Allah ya ce abokin tafiya ta fa kai ne habibi, abokin tafiya Allah, manzan Allah.
wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, yan uwa, ya muke sakaci muke wasa ne? Allah ya ba mu rahama da albarka daraja, muna wasa da ita. To dan Allah dan annabi kaji. Allah subhanahu wataala ya tattaro bayinsa na sama, ice su kallo ƙasa, wanda za su kallo, wanda za a sauke su masu daraja manya-manya a ƙarbai na Allah. Allah ya ce ku sauka duniya, wanda ban ƙirƙiri duniyar ba da abin da ke ciye dan shi. Allah ce Jibrilu, tsarki ya tabbata ga Allah, ƙirga mun. Ice wannan da zai sauka a duniyar, an gane, ku ƙirga mun.
Na.
Ice ban ƙirƙiri duniya ba sai dan shi.
Ɗaya.
Kun ji ɗaya ko?
Na shi.
Ban ƙirƙiri mutanen cikin duniya ba sai dan shi.
Biyu.
Ban ƙirƙiri ai mun ibada ba sai dan shi ma.
Uku.
Sallar sai dan shi, kuma sai da shi zan karɓe ta.
Huɗu. Biyar. Ɗaya.
Azumin sai dan shi, sai da shi zan karɓa.
Shida.
Zakkar sai dan shi, sai da shi zan karɓa.
Bakwai.
Hajin sai dan shi, sai da shi zan karɓa.
Nabi Muhammad.
Wani sai wai ya je haji ba sai ya je Madina ba, ƙarya kake yi.
Takwas. Mutum.
Ka banci karatun ne? Ba sai ka fahimta ba za a yi wannan, haka ake ta ɗura musu. Allah ce ban ƙirƙiri annabawa ba sai dan shi, manzanni ban ƙirƙire su ba sai dan shi, mala'ikun ban ƙirƙire sai dan shi, manzannin mala'ikun ban halicce su ba sai dan shi.
10. 11. 12.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Allah ce ban ƙirƙiri itatuwa ba don ku yi amfani sai dan shi, ban ƙirƙiri duwatsu ba don su zama aya sai dan shi, dabbobin gida da na daji ban halicce su ba sai dan habibi rasulullahi.
La ilaha illallah. Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
Tsuntsayen gida da na daji ban fitar da su ba sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban halicci ƙwarika na ramuka da na kan ƙasa ba sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban ƙirƙiri gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa ba sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban ƙirƙiri tekuna ba, teku teku, an gane, Allah ce ban ƙirƙire ta da dabbobin cikinta ba sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iskar junub, iska ta masharik, iska ta dubur, iska ta yamin ta shimal, iskar nan akima, iskar nan sarsarin atiya, Allah ya tarkata ce ban ƙirƙire su ba sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane, sama ta ɗaya, la ilaha illallah, da girmanta da faɗinta da tsawonta, Allah ce ban ƙirƙire ta ba sai dan habibi rasulullahi.
Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi
Sama ta biyu sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sama ta uku sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Sama ta huɗu sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Sama ta biyar sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu
Sama ta shida sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu
Sama ta bakwai sai dan habibi rasulullahi. Mustawan sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu
Sidratul muntaha sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu
An gane ai. Lauhu da kalamu sai dan habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Jannatun adanin, jannatul khuldi, jannatul jalali, Jannatun na'imi, jannatul ma'awa, jannatul rayyanu, jannatul firdausi.
Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
An gane? Allah ce ban kirkire su ba sai dan habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tashin alkiyama da zan yi ba zan tsaye da ita ba sai dan kadarin habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hisabi sai dan habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siraɗin za mu shimfiɗa dan shi habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
An gane? Hisabun da za mu yi al'umma kanta da tarkacen da za mu bayan na rahama sai dan habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji karatun nan. Alkursiyu Allah ce ba mu ajiye ta ba, kujera ce, sai dan habibi Rasulullahi.
Sallallahu.
Fadoji na sai dan habibi Rasulullahi. An gane?
Sallallahu alaihi
Allah ce al'arshin kanta sai dan habibi Rasulullahi.
Sallallahu.
Rana sai dan habibi Rasulullahi.
Sallallahu.
Wata sai dan habibi Rasulullahi. Taurari sai dan habibi Rasulullahi.
Sallallahu.
Hijabai sai dan habibi Rasul. Allah ce ranka ta kaf halitta ta, na rantse da kaina da kaina, inji Allahu. Na rantse da zatina da sirrina da la ilaha illallah. Ban kirkira halitta halitta ba sai dan habibi Rasulullahi. Domin gaba ɗaya ba abin da za su yi mun, shi kuma zai mun wani abu.
Sallallahu alaihi
To kaji, Allah gafarta malam.
La ilaha illallah.
Akwai wata magana?
Babu.
To me wannan matsayin da Allah yake baya ta goma shi, an ce Allah ya duniya da lahira dan annabi, sai a ce ba haka ba ne. To na faɗa in maimaita. Da Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina.
Na'am Shehu. Alamina.
Duk abin da Allah ya kirkira ko me shi sunansa alamina, ya samu rahama daga rahaman manzon Allah.
Gaske. Sallallahu
Ba ni na faɗa ba, Qur'ani ne.
Gaske.
Maimaita ne.
Na'am Shehu.
Ko ba malamin da a duniya sai tashi wannan karatun, babu shi. Idan ko haka ne, to a tsaya a gaya mutane manzon Allah. A daina nuna musu taiki suna duka suna barin jaki.
Sallallahu alaihi. Gaske.
A rinka nuna musu rama da albarka da aljanna da gwalagwalan da Allah ibe manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In bar da annabi ya fi aljanna?
Babu.
Ko akwai?
Babu.
Sai na Umar ne fa ce ya Rasulullahi za ni Umar, ya ce Umar in ka je kai mun addu'a kakka manta ni. Ce ya Rasulullahi in na je kai zan fara addu'a.
La ilaha illallah.
Ya je Umaras, ya je inda ake nemo gafara, ya tuna annabi, sai tuno inna fatana laka fatahan liyaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allah nasaran aziza.
Bina. Azizan. Allah ya ji kan yaya.
Kaji ba?
Na'am Shehu.
Sai ya fasa. Ya je inda zai roƙi abubuwa na mata da yaya, sai ya fasa. An gane? Duk ya gama ya dawo zuwa gaisa da annabi. Annabi ce Umar ka da? Ya ce na dawo. Ya Umar an mun addu'a? Ce ban ba.
La ilaha illallah.
Yace Umar kai da kace? Ice ya Rasulullahi na je inda za a nemi afuwa ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
To kai baka taɓe wa Allah laifi ba.
wasallam.
In ma ka yi ce ya yafe na gaba da na baya da na tsakiya, babu, kai kaɗai za ka je gabansa baka da zunubi ko na ƙwayar zarra.
Sallallahu alaihi.
Kowa sai Allah ya bincike har annaba. Ka san su an togace su ma, amma kowane annabi yana tunanin me Allah zai ce. An gane?
Na'am Shehu.
Ka ji ba? Shi yasa duk annaban Allah kaf ban ɗauke ma ɗaya ba, a ranar kiyama za su ke cewa ya rabbi nafsi nafsi, kawai kansa yake so ya escape.
La ilaha illallah.
Shi ya sille shi kenan.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka ji ba? Amma ban da annabi Muhammad. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasul.
Ka ji ba? To dan Allah dan annabi ka ji wannan karatu. Shi yasa muke gaya mutane, idan baka samu annabi kai asara a duniya, kai asara a lahira.
Gaske.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
To Allah fa wannan rahama ce za ta sauka i gayyaci mala'iku, ai bayinsa ne. Shi annabin da za a haifa ai bawansa ne. Mai haihuwar annabin baiwarsa ce.
La ilaha illallah.
Mahaifin annabin bawansa ne. Ba ma shirka. Darajar da Allah ya bashi dole mu faɗe ta.
Gaskiya ne.
Wannan tarkacen halitta kaf in an tara an bauta Allah bai karu ba.
Mun gode Shehu.
Na sha gaya muku. Shi Allah haka ya ce. Ice in mutum da aljan da annaba da mala'iku kaf halitta ta sun zo sun faɗi gabana suna ta min sujada suna ta bauta min, ya ce ban karu ba.
Na'am Shehu.
Inda suka tadda ni Allahu wannan harafin baya karuwa ko ba a canja shi. In kuma duk ba su imani ba, inda nake nan mawadaci ne ni haka nake. Kyautar da nake ta kwararo muku, Allah ce taskata bata ragu ba.
Wahdahu la sharika.
To dan Allah mai wannan girman sai ce ga wani abu da nake so kuma na haɗa kaina da shi, duk abin da za a mun nace sai an saka shi, idan ba a saka shi ba to ban karɓa ba. Dan Allah ƙwaƙwalwa ba za ta buɗe mu gano ƙimar manzon Allah ba.
Dole.
Eh, kan mu rinka zama irin mutanen baya.
Dole.
Mutanen baya ka suka rinka yi wa annabawansu.
Ba an gaya ma wani annabi. Akwai Annabi Musa ɗan Imrana, Allah gafarta malam.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Ba maganarsa zabi ba, amma dai baka ji yanda yake.
Na'am Shehu.
Kafin Allah ya aiko Annabi Musa, ai akwai kafirin da ya zamani da shi ko?
Na'am Shehu.
Wane ne? Shine Fir'auna. To baban Fir'auna ana ce man Mus'abu. Mus'abu ɗin nan, ka gane? To mutum ne mai hassada. Duk wanda ka ji na taɓa janin manzon Allah ɗan hassada ne fa.
Na'am Shehu.
Kuma hassada me take sa? Cinye kyawawan aiki take. Isa ka ji na ce in ka tasge ka taɓa manzon Allah, za ka je gaban Allah baka da aiki mai kyau. Haka manzon Allah ce iyakum wal hasada fa innal hasada ya'kul hasanat kama ta'kulun narul hadaba ya bisan.
Mm. Mm.
Ku daina hasada, tana cinye kyawawan aikin ku fa kamar inda wuta take cin itace busasshe ko karmami busasshe.
Kare mu.
To da Allah ba bala'i ba ne.
Gaske.
To wannan malam Musa abun ai malami ne a Misra. Kowa ina zuwa gunsa ya karɓi fatawa. Kawai sai ya fita bakin daji, dama shi akwai hasada. Duk abin da kaga ya kushe mutum, ya kushe dabba, kai itace a tsaye sai ya ce ya lankwashe ta wani wajen dan bala'i.
La ilaha illallah.
To ya je bakin dawa kawai sai ya tsaya haka. Sai ga wata saniya tana zubar da miyaku. Ka san miyaku? Irin karsan duk jikinta ƙurarraji. Idanta in ta haka sai ya rinka zuba haka. Ice kai wannan saniya fa baki ba, kin yi muni da yawa.
Allah ya ƙara lafiya.
Kin yi muni da yawa wannan saniya. Nan kurji, can kurji, idan ki ma kurji, bayan ki kurji, kanki ma kurji. Fa an daqallahu lisanaha. Sai Allah ya zantar da harshen saniyas.
Mm. Jalla wa ala.
Ta ce Musa abu, wai ni zanen kake aibatawa ko asalin wannan izana zanen? In zanen ne ni kenan, ba ni kaina ba. In wanne ya zana zanen ne baya aibu, yayi mai kyau yayi mara kyau dan ya ba da aya. Shi a gunsa aya ce ba mai kyau ba ne, ba ko mara kyau ba ne.
Mm. Gaske. La ilaha illallah.
Aya ce ibadan duniya ta kallata.
Mm.
Ha, ai baki da kyau ne, ƙurarraji ne da ke. Sai ta ce to in Allah ya yarda wannan ya halice ni a haka, ni a haka yini ko, to sai ka haifi ɗan da zai zama rukunin wutar jahannama.
Subhanallah.
Ka ji ba abin da ta gaya Malam Musa Abu, da yake shi ko mahaukaci ne, to bai aiki da iliminsa ba. Da wannan sai ya je ta tuba ga Allah, ko ba haka zai ba?
Gaske.
Sai ya bar wannan harkas. Ka san abin da ya yi? Da ya tashi shi Musa Abun sai je saki matansa, tunda ta ce zan haifi ɗa rukunin jahannama ba in saki, sai ya saki matansa guda biyu.
Ke.
Ya ce ke na sake ku, wata saniya ta ce zan haifi wani ɗa ya zama rukun, to ba sai yana da matan ba. Ya sake su. Ana nan yau da gobe, yau da gobe, ya mamanta wajen wata 6 sai ya fito wajen gari kawai sai boli ya kama shi, ji fitsari. Sai ya ɗauki dutse zai istijmar. Ya fitsarin, ashe akwai irin kunaman nan duhu irin bakan nan wulik.
La ilaha illallah.
Na'am Shehu.
Ta zuro ƙarin haka, tsinin yana waje. Da ya ɗauka ya fitsarin ya dandane ɗan taɓa, sai ta ji an taɓa ta. Na biyun sai kat,
La ilaha illallah.
La ilaha.
sai ta zuba ma wannan ruwan.
Inna lillahi
Sai ruwan ya tafi tsakanin marasa da tsakanin kwaroron maniyinsa da inda fitsari zai fito, sai ya tsaya a nan ya toshe.
wa inna ilaihi.
Farji ya kumbura. Akai maganin, akai masu ɗibbu har ƴan tsubbu, ba abin da ba a yi masa ba.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
Na sha ya sha, na shafawa har ta kai akwai wani ma da ya zo sai ya ce a samo kaba da rama. Aka samo itatuwansu, aka tayo ijika, aka samo jelar kare da jelar raƙumi da jelar jaki, ya murtuka yi ƙofa ice a zura farjin a ciki.
Ƙara lafiya.
Musu abu yasa aka zuge ta ana ja, abu ya ƙi warkewa. Wani mutum ce wa kai mai asalin cutar nan? Ice kaji kaji kaji. Ice to gaskiya ba abin da zai warkar da kai sai kai aure.
La ilaha illallah.
Auren nan shi za ka yi kawai.
Hmm.
Sai ya tafi can cikin ƙibɗawa, sai auri mace a ƙima ba ta taɓa haihuwa ba shekarar ta 80.
La ilaha illallah.
Tun tana budurwa ba ta haihu ba shekara 80.
Hmm.
Sai ya ce yana son ta. Aka ce Malam Musa Abu wannan ai tsohuwa ce. Sai ya ce eh ni matafi ne zan aure ta haka. Ke kina so? Ta ce tana so. Da yake mutanen lokacin ita yar shekara 80 ɗin duk nawa na ta riƙe ba zai ƙwace ba.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
An gane ai.
Na'am Shehu.
Hmm.
To ai su kaga suna daɗewa. An gane, kuma jikinsu ba irin namu ba ne, manya ne sun fi mu girma. An gane?
Mm.
Wai dan in nuna ma shi Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
al'ummarsa ba haka take ba.
Na'am.
Mai saurin karɓar la ilaha illallah ce.
Muhammadu Rasulullah.
Mai girmama manzan Allah ne.
Sallallahu
An gane? ‘Yan masu abun fa ‘yan tsira ‘yan ɗaiɗaiku ne a cikinmu.
La ilaha illallah.
To kaga wannan malamin su abu ne. Ya yi hasara ga abun da hasara ta faru. Aka zo aka bashi mata, a ina kake ce? A Misira. In aka je Masar duk wanda aka ce musu abu ya san ni. Ya aure ta, suka haɗa wuyaye, sai maniyinsa itun kuɗo wannan dafin. Yana shigarta sai Allah ya ce Jibril, za mu samar da ɗaya. Abin da muka tsara sai mun yi, sai mun yi. Wallahu galibun ala amri walakinna akasaran nasu la ya'lamuna.
Ala amrihi.
Kai wa to Allah ne fa alqaharu aljabbaru almutakabbiru.
La ƙara lafiya. Allah.
In Allah ce zai yi, in ba zai ba ba zai ba.
Mm.
To ba gashi ba, duk ya gama wayan, Allah ya ce wannan dan fa za a haife shi.
La ilaha illallah.
Kaji ba?
Mm.
Ƙarshe sai ta ciki, sai ya rinka samun sauƙi, farjinsa isa bai warke. Sai ce to shi matafiya tafiya fa zai ke na sake ke sake ta. To warkewa ke ya warke, ko wancan cikin bai san da shi ba. Sai da ya zo gida wata ɗaya, wata biyu, wata bakwai, sai aka ce ya aka yi? Ta ce ciki fa na samu, kuma ba ta haila.
La ilaha.
Kai Allah gwani ne.
Mm.
To ni abin da yasa duk irin wannan in ka karanta tauhidi sai ka ji daɗi ma a ranka.
Gaske.
Sai da haila za a haihu? Eh, ai ba sai da haila ba, ko ba haka ba?
Na'am.
To kaji Allah gafarta mala. Allah bai kirkiro annabi Adam ba uwa ba uba ma karewa ba dai aka eh eh kuma yi zara karkarin sai ya kirkira Hawwa, ya ba da iska ruhi aka ce a jefa Maryam ta zo da ɗa.
Na'am Shehu.
Duk wannan fa aya ce.
Na'am Shehu.
Fadima yar annabi Muhammadu ba ta
Sallallahu
Sallallahu alaihi
haila ba ta nifasi, kuma ga 'ya'yanta.
alaihi salatu wassalam.
To wannan duk gwaninta ce ta Allah, ba sai akan wancan din ba ne, dama shi Allah haka yake. Aka turo mutane a dawakai da raƙumai suka zo Misira. Ina musu aba ka ce ga gidansa na ya fito, ce aka yi suka ce matan nan da ka aura ta ciki, ice to an ce ba ta haihuwa, aka ce to ta yi.
Ƙara lafiya.
Gaske.
Na'am Shehu.
Eh, ta samu ciki wata 9 sai ta haifi ɗa.
Mm.
Aka to da jama'a aka zo a gaya mai, ya ɗau jama'a ya je aka fito da ɗa haka kamar su ɗaya, ya kalla shi ma ɗan ya kallace shi, sai ya sa suna Walidu ibn Mus'ab. Walidu ibn Mus'ab sunan ɗansa kenan. Wanda zai zama Fir'auna ɗin nan fa sunansa Walidu ibn Mus'ab. Ka ji sunan da babansa ya sa masa.
Na'am Shehu.
An gane?
Na'am.
Da Allah ku yi haƙuri.
Allah ya ƙara lafiya.
Na shigo da wannan tarihi ne kakku ce an ɗauko na Annabi Musa.
Gaske.
Allah ƙara lafiya.
Na manzan Allah muke, amma ai tabarrukan ne.
Gaskiya ne.
Na'am Shehu.
An gane?
Na'am.
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala wannan Walidu ibn Mus'ab kwanansa 40 a duniya i gutsire kan nonon babarsa.
Subhanallah.
Da ya kama ta matsa hancin ta da kas ta maca kulkuli ta riƙe nan ɗin wuyansa, wallahi sai da ya gutsire da shi dan bala'i. Kai ka san ko musiba ne?
Eh.
Ka ji ba? Ta i gutsire sai aka ce to kin ga a tattara shi aka yi babansa ki sami shayarwa. Aka ɗauko shi a sanho, ka san sanho yadda yan kama kifin nan na kaba, shi aka yi idrajinsa a ciki aka shi Misira. Aka kama aka ce to wannan ɗan na kaji kaji sai ne mai shayarwa. Sai ce za ki shayar da shi za a biya ki. Ta ce gaskiya an ce fa ice duk surutunsu ne, ya za a mai da shi ya gutsa da nono. Ya ba ta ɗan, ya ce me za a baki? Ta ce za a ba ta dirhami 300, ice za a baki dirhami 500. Ran da aka kai Walidu gidanta ta karɓi wannan kuɗin da daddare, billahi da ya kama kan nonon ta ko ta yi ta yi inda ya uwacanta sai ga kan nonon a bakinsa.
La ilaha illallah. Kai.
Tana ihu aka taru, ta ce dama an ce ya cire kan nonon babansa, ni ma gashi.
Allah ƙara lafiya.
Aka tattaro shi amin, aka dawo da shi gun musu abu babansa. Sai ya ce kawai aike ji. Ka ji ba? Tun yana yaro ya zama buli.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ji kan yaya. Allah maimaita Madina.
Billahi lazi malam keji aka yi makato, aka yi shimfiɗa aka saka shi.
La ilaha. Musiba ta zo.
Sai aka yi mabulmboto irin na ba ni sunanta na duma. Na duma ai suna duma a lokacin suka yi.
Na'am Shehu.
Aka rarake shi, in aka zuba nonan in aka bashi in yi kama i kama kit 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 kankace mai gab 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 gab, sai ga yaro ya fara tashi yana gudu ko ina aka fito da shi. In yi zo in yi damƙe ka ko hannunsa nan farcensa wallahi sai ya shiga hannunka, ka da kai ki saki sai ya ga jini.
Kai, Allah kiyaye mu.
Amin.
Ai duk wanda aka ce bala'i ne, bala'i ne.
Bala'i ne, Allah ƙara lafiya.
Ya fara tasowa, in yanke magana kawai, mahaifiyarsa, mahaifincin nasa sai kai shi gun najari. Ka san najari? To mai aikin kafinta. Sai ce, kai yaro na ne gashi nan, in ji Musaba, a koya masa. Ya iya aikin kafinta har ya fi uban gidansa iyawa. Da ya samu kuɗi sai je kamara caca, ido gara da caca. An gane? Shi ya fara ƙirƙiro caca a duniya. Shine kuɗinka idaguns haka kawai dan bala'i. Ya ce ga wani abu da za a yi.
Gaske.
Rami yake isa rami nan da nan da nan, sai su yi irin wannan abin da suke. Ƙarshe sai ya ƙirƙiro ɓawon kara na alkama, sai a tsaga shi, sai ya guda shida. In ka watsa guda huɗu suka kife, ka ci. Ka gane ai?
Ƙara lafiya.
Ka ji wani bala'i ba? Kawai ƙwaƙwalwarsa ta bashi a yi wannan da shi yake yi. An gane? Sai babansa izo ya ce masa, ka bari wannan ba al'ada, ka samu kuɗinka, me kon ka zo kai wani abun? Sai mashiru. Babarsa da ta zo ta ce, kai ka daina wani. Sai ya ce, ya ummi tarakta ni inni auna nafsi. Baba, ki rabu da ni, ni zan taimaki kaina. Sai ake ce ma auna nafsahu, mai taimakon kansa, auna. Dan gaisa ya ce a auna, sai ya daga hannu.
Allah ƙara lafiya.
Ka gane? Wai shi mai taimakon kansa, wannan sunan sai aka daina ce ma Walidu, ake ce ma Auna.
La jikan yaya. Da maimaita Madina.
Wuran nan ya cacar ta cinye shi. Sai aka ji shugaban 'yan cacan duniya.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Sai ya ce rigarsa, ya yi caca aka cinye rigar, i cire i bayar.
La ilaha.
Ice wandonsa, aka cinye wandon, ya cire daga shi sai bantai. Ya ce ai hannuna na dama zan ma aiki. Ka san ko ya fi kowa iya caca fir'aunan nan da ka gani.
Labbaika
Aka cinye hannunsa da na ba, aka cinye na hagun. Ya ce ayi da jikinsa, aka cinye shi gaba ɗaya, ya koma buɗe ya tsuguna.
La ilaha illallah.
Ka taɓa ɗan caca irin wannan?
Ina.
An gane? Kawai sai ya gudu. Sai ya tafi can hanyar ta tuwo daga Madayyana ta da Misira. Ya tsara wannan kwanas. Kawai sai ya haɗa matasa, sai ce kuna ji ko abin da za mu ƙirƙiro wani samun kuɗi. Suka ce kamar yaya Auna? Sai ce kawai in ka to kuɗinka i zama namu ko mu kashe ka.
La ilaha illallah.
Farkon ɗan fashi kenan a duniya. Ya tsara hanya da ka to sai ya ce kuɗi. Ka ce ya kuɗi? Ce zan kashe ka.
La ilaha illallah.
Murɗa wuyan mutum i jefar da shi, ya ɗeba kuɗinka da kadararka. Sai aka ja gaya musu abu, aka ce to ɗan nan naka ya fa tsara hanyar Madayyana zuwa Masar, yana fashi, yana ƙwace kuɗin mutane, ina kashe mutane. Sai haɗa mutane, sai ce to kun ji yadda aka faɗa, amma ku bari zan je in same shi. Ya ɗau tsabga izo ya samu Auna, ita tafka masa, ice baba a bari fa, baba a bari, so yake rama.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Ice to duka na za ka yi? Kakka ƙara wannan harkar, ya za ka zo ka dinga tsara mutane kana ɓata mana suna, ni babban mutum ne a garin nan, gashi duk ka ɓata min suna. Sai ya tafi, sai ya ce da yaransa kuna ji mu haɗa inkiya, idan babana ya to ku ce fir.
Allah ƙara lafiya.
Ka san fir gudu kenan da larabci, da larabci ma gudu kenan. Fir gudu. In ya tafi sai ku ce da ni Auna, sai in fito, sai ake cewa Fir'auna.
Ya billah.
Ka ji asalin samun sunansa.
Allah ji kan yaya.
Eh, an gane?
Na'am shi.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, an gane?
Na'am.
Da an ga babansa ya to sai a ce fir, sai ya dira rami.
Na'am.
Da baban ya zo ya ce ina Auna, shi ma Auna yake cewa. Sai ya ce ai bai zo nan ba.
Na'am.
Sai ya tafi, da ya tafi sai a ce Auna, sai ya fito, sai ake cewa Fir'auna. Wannan sunan sai ya rinka yaɗuwa yaɗuwa.
La ilaha.
Kaga sunan da baban sai ya sama wasu musu abu aka daina gaya masa.
Wali wali.
Eh, Walidu kai samu ibn musu abu. Ƙarshen mu'amala sai ya koma Fir'auna. To wannan sunan na Fir'auna shine mashhuri. To kuma dama Allah ya faɗe shi a Qur'ani tun daga Bakara har nasu, ba izin da Fir'auna bai shiga ba.
Babu wallahi babu.
Ba dan Allah ina tsoronsa ba, a'a, dan ya ja ma kunne kai kan gararre. Dan da an tafiya sai Allah sai ya ja kisa a Qur'ani, sai ce ba su labari ya Annabi Muhammad.
Allah ƙara maka annabi Muhammad.
Ka ce musu gashi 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 gashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
To wannan ita rayuwar Fir'auna ya rinka yi. Ƙarshen mu'amala Fir'aunan nan ya buwayi wannan zamanin.
Na'am.
Sai ya rinka sai da idami. Ka san idami? Kayan miya.
Na'am.
Sai je ya siyo su kankana, an gane, su inibi, su tufa, su tattasan wannan lokacin, ya zo ya jibge. Idan ya yi sana'ar aka siyar, Sai kuma caca.
La ilaha illallah.
Ƙarshen mu'amala sai ransa i bashi ya tafi cikin Amalikawa can kusa da hanya inda babansa yake. Ya tafi can cikin Amalikawa, yana cikin tafi kwana ɗaya kwana biyu, an gane, sai ga wani doki sarcece na wani babban mutum ba Amalike ya ɓallo, an rasa mai kama shi. Sa ake cewa ku tare shi malam tare. Fir'auna ne ya tsaye ita sauwa dokin idan ko dokin wallahi kamar kai da akuya haka ya masa.
Gaske. La ilaha illallah.
Ya riƙe dokin akuya hannun dokin na gaba, wato kafa gaba, Fir'auna idan ka ja shi ki ko wargi bai mabba.
La ilaha illallah.
Idage dai kawai jansa yake da ya ka ba Amalika ya ce malam kana da ƙarfi.
Allah ƙara maka lafiya.
Sana'a me kake? Ya ce ai ban da sana'a.
Gaske.
Sai ce to kaga tunda baka da sana'a ni zan ɗauke ka.
La ilaha illallah.
Zan baka aiki. Kai mun gadin gida. Zo mu je ka gani. Yace da matansa to wannan wani yaro ne mai ƙarfi. Na samo yaro zai rinka biyansa.
Na'am.
Wannan dawakai na ne kana kula da su. Wannan raƙumai ne kana kula da su. Wannan kuma ɗaki na ne, taskata ma a nan take kaji, kar ka bar kowa ya shigo, ko ɗana ka shiga nan. Can mata da yana ashe mutuwa yake gayawa.
La ilaha illallah.
Kaji ba?
Mm.
Wallahi kwana bakwai da wannan mu'amala bakwai rak.
Mm.
Kawai Fir'auna sai ransa ibashi ya je ya kashe ba Amalikan. Da ya tashi sai akwai ɗakin da ake haɗuwa a ci abinci. Sai Fir'auna ya kiran ba Amalikan da matansa da 'ya'yansa da yaransa itattara su fa a ɗakin. Sai ya ce da ba Amalikan to ni sallame ni gida zan tafi. Dama ya ɗauki gunguman itace shi fi kan sarcece ne da kikan ba Amalikan kan kace mai sai ya faɗi ƙasa.
La ilaha illallah.
Mata duwace iwa ice ɗaya sai ta faɗi. Sai ya cinna gun wuta sai ya kama rigarsa shi Fir'auna sai ya sa mata wuta, in ta zo kusa da sai ya buge ta, ina ku taho jama'a wuta ta kama ɗaki.
Allah ƙara lafiya.
Dama ice wani na kara wani na itace ɗakin. Jama'a ta to sai ga Fir'auna ya fito shi ma wuta tana ci mai sai ake ku taimake suna ciki kan ajiyar duk sun ƙone sun mutu.
La ilaha La ilaha illallah. Mm.
Waccan taskar ta kuɗin na iɓanɓare ta gaba ɗaya i fita da ita. Ije ya caca aka cinye.
La ilaha illallah.
Ɗan ta'adda ne fa na ƙarshe ba.
Ƙara lafiya.
Algafarta malam.
La cikin yaya.
Kawai sai ta ba shawara. To a lokacin sarkin lokacin ana ce masa Rayyanu aba, an gane, Ibn Sunjab shine sarkin lokacin, Rayyanu shine sarki, an gane. To wannan sarki shi kuma yana da yaro ana ce ma Hamana kan haɗu da Fir'auna. Ai shi Hamanan yaron Rayyanu ne Ibn Sunjab. Aka ce shi ne Sunjab Ibn Rayyanu, saɓanin suna saɓanin ruwaya na tarihi. Wannan ta sa a ƙarshen mu'amala, an gane, wannan ya zama Fir'auna sai ya ɗarsa a ransa ije makabartar garin, in an ka gawa sai an biya za a binne. Iɗe biya yara suka je makabarta aka tsare. Da kato sai ya ce kai sarki ne yasa na aiki, ban da aiki ban sana'a. Duk wanda izo da gawa ɗaya zai ba da dirhami 40, in ba shi da shi dirhami 30, in ba shi da shi 20, in babu koma da ita ya binne a gidansu. Ka ji ba wani zalunci. Za ka ji duk wannan aka ce ma kafiri ne wannan, ai ba ƙaramin azalimi ba ne. Ƙarshen mu'amala yau da gobe sai yan Sunjam ta rasu, sa Hamana aka to kawowa, ka ji haɗuwarsa da Hamana. Aka ɗauko gawa aka to sai suka tadda yara matasa, amma ga wani babbacin agu ɗaya shi ake kaiwa kuɗin.
Mm.
Sai ce kai ku zo nan za ku biya dirhami 40, in babu a ba da 30. Sai Hamana ya ce waye kai, in ji Hamana kenan.
Mm.
Da yake sarki ce ne ƙato ne.
Mm.
Sai ya ce kai sarki ne isa ne, shi kuma Hamana wazirin sarkin ne.
Gaske.
Ya bai san da wannan karatun ba. Sai ce ƙarya kake yi. Wani sarki ice Rayyanu ibn Sinjab. Sai ce ƙarya kake, duk duniya bai da nabi sai ni.
Gaske.
Ya aka ban sani ba. Sai ce ato ni dai shi ya gaya mun. Sai ya ce ku riƙe shi. Aka riƙe Fir'auna kam. Ka gane? Aka je aka binne yarinyar, aka kawo shi gaban Rayyanu. Ce ka san wannan? Sai ce a ce kai kace shi saka. Ya ce eh ƙarya nake kawai zuciyata ce ta tsara mun haka.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji ba? Wai zuciyarsa ce ta tsara mai ƙirƙiro ƙarya isaki.
Allah ƙara maka annabi.
Rayyanu sai ce mun yanke ma hukuncin kisa. Sai ce mai mulki a mun afuwa mun in fanshi kaina da kaina a sa mun diya. Za ka iya biyan dinariya 100? Ce zan iya. Ka ce to je Hamana ku je bayar. Kuɗin da ya samu na makabartan nan da na yaransa ya tattara ya biya dinariya 100. Sai ya ce kai me yasa kake wannan? Sai ya ce ban da sana'a sarki a taimaken da sana'a. Ya ce za ka yi gadin ƙofa? Ya ce zan yi. Sai ya ce to Hamana a kai shi ƙofa ta ɗaya.
Ƙofa 12 ce a Misira. Kowace ƙofa ɗaya akwai bataliyar sarkin agun. To nan aka yi Fir'auna. A lokacin an gane ka la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wato shi isa mu al'umma Annabi Muhammad.
Mun gode.
Allah ya mana baiwa.
Gaske.
Allah ya mana kyauta.
Mun gode.
Allah ya mana martaba.
Mun gode.
Allah ya ɗaga mu, ya haskaka mu da ya kara mana Annabi Muhammad alayhi salatu wasalam.
Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam.
Tsaya ka ji.
Ya Rasulullah.
Ka san shi annabi annabin rahama ne.
Gaskiya.
Wallahi al'umma annabi ba ta wahala ba.
Gaskiya ne.
Wannan fa ka ji abin da yake musu fa. Ka kalli wannan karatun. An gane?
Na'am.
To ƙarshen mu'amala shi Fir'auna ɗin nan aka kai shi wannan bataliya. To dama idan Lahadi te da Asabar sarki ina zuwa i zauna, kowace bataliya za ta zo. Ana ran gadi ko ina da ko ina. Bataliyan nan sai a ce a ware mutum biyu wanda suka fi kowa ƙarfi, sai su yi kutufo damba kenan ko kokowa.
Na'am, na'am, alƙara lafiya.
In wannan i zarra a wannan bataliya sai a ƙara man matsayi, sai a kai ta gaba.
Na'am Shehu.
To aka zo da Fir'auna a bataliya ta ɗaya, aka ware mutane guda biyu za su yi faɗa da shi. Da iddan ki ɗaya idakar da ya faɗa nan bai tashi ba.
La ilaha illallah.
Mutuwa yi. Sarki ce kai ba kisa ake bacci, to ai sarki makogaro ban ni kuma na da kibun.
Allah ƙara lafiya.
Kaji ba?
Allah ji kan yaya.
Ya kashe shi a nan.
Na'am.
Sarki ce to a kai shi bataliya ta biyu. Da sati ya dawo aka zo da shi, i kuma kashe ɗaya. Sarki ce in ka kuma kashewa fa za a kashe kai ma. Sai ce to sarki dukan nawa ne.
Allah ƙara lafiya.
Sai sarki ce to kaga a kai shi bataliya ta 10. Akwai askara na tashin hankali a nan.
La ilaha illallah.
A kai shi nan kaga an yanke duk wa'ancan bataliyoyin. Aka zo da shi ranar Lahadi. Ana kallonsa wani fito ƙaƙƙarfa idda ki Fir'auna a nan. Fir'aun da ya cafe shi ya wujujuga sai da da wata bishiya a gun sai ya tarwatsa shi.
La ilaha illallah.
To sarki ce kai maimakon ka da shi a ƙasa ka doka shi a jikin bishiya. Ake sarki nan fa nan ɗina ya doka fa, ni ma yanzu ina jin ciwon wajen, shi yasa ni ma na rama kaji. Ƙarshe sai aka ce a kashi bataliyar sarki. Sarki ci kai wannan yaron to a kashi nan, dan kuma a nan Hamana yake, ka san za su haɗu.
La ilaha illallah.
Shi kuma Hamana duk waccan bataliyar ya je ta duk ya fafata da su, an ba shugaban bataliyon gaba ɗaya 12.
La ilaha illallah.
To ga Fir'auna ga Hamana. Aka zo ran Lahadi, sarki ce to kai Hamana da shi za ku ice da ni zami, ai dama duk dan da yara yake yi. Ha'a ba sai aka zo ba, aka buɗa, sarki da kansa ya fito ya ce a tsakaninku duk wanne ika da wani zan ba shi raƙumi 50. Fir'auna ya ce sarki da gaske kake? Ya ce ai magana ɗaya muke yi.
Allah ƙara lafiya.
Da aka rungumi juna Fir'auna la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ka raba mu da kafirci.
Amin.
Fir'auna da idamki kafar Hamana fa ya riƙe. Sarkin sa yake cewa to sake shi, sake shi, karkaka da shi.
Allah ƙara lafiya.
Da ya sa gwiwar sanan ji kake kal ya karya kafa Hamana ya jefar da shi gu ɗaya.
La ilaha illallah.
Sarki ce a'a kai ko a zalimi ne kai ne. A ransa shi ko Fir'auna yana cewa wannan mulkin sai na ƙwace shi a hannunka.
Allah ƙara lafiya.
Ka san mulki sarkin yake kashewa karɓi mulkin. An gane?
Na'am.
To wannan ta sa ina ba ku haƙuri.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Ba tarihin Musa muke ba. Amma wata kwana ce nake so in zo kanta. Abun ne da tsawo ina yankewa ne ma. Ka san tarihin Fir'auna da Musa awa 12 na yi. 12, amma ba shi zan yi ba. An gane wani gun zan ɗan ya fito, ya fitowa nake yi.
Allah ƙara lafiya.
An gane ai.
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka bar shi a fada ta 12. To dama ana doka ta fitar dare. Idan dare ya dare sai aka ce to ga wata doka a daina fita. Ƙarshen mu'amala dai Hamana sai sa dokar duk wanda aka kama a yi bulala 40. Yau ai bulala, gobe ai bulala. To a nan za mu kwana.
La ƙara lafiya.
Lokacinmu ya cika.
La cikan yaya.
An gane?
Labbaika.
Abin da isa wato abubuwan ne suna da yawa.
Gaskiya ne shi.
Kuma su ma annabawan tabarrukan ne za su samu albarka Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In mun shigo da su yanzu ba ko mahaifiya Annabi Musa ba a aura ba.
La ilaha illallah.
Akan Fir'auna muke shi ma kuma wai a yanke.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya gafarta malam bare a ji fafatawas.
Allah ƙara maka annabi.
Shi isa to kullum abin da muke cewa da ƴan uwa ba fa Annabi Muhammadu shi kaɗai Allah iya wani abu ba, yi wa annabawa, amma da Allah ya tashi Dan ya nuna girman annabi Muhammadu da ya ɗora annabi akan annaban sai ya shafe su ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. Gaske.
Shi yasa ba a je in aka zo da annabi aka zo da su to magana ta ƙare.
Dan Muhammadu.
Shi annabi shine gol, shine lu'ulu'i, shine diamond, shine jauhari.
La ilaha illallah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Ya Rasulullah.
Kaji dalili.
Dan Muhammadu.
Don me shi da Allah ike tafiya, Allah ina tafiya da shi.
Na'am ya Rasulullah.
To kaji dalili. Shi yasa ƴan uwa Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Allah ya saka. Amin.
Idan mun zo gobe Allah ya kai mu sai a ɗora akan haihuwar fitowar annabi Muhammad
Na'am Shehu.
Sallallahu alaihi wasallam.
zuwa duniya. Allah ka ba mu albarka annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ba mu albarka annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bar mu da annabi Muhammad.
Amin Shehu.
Annabi Muhammad ga kokonmu mun miƙo maka kai ne mai komai. In ka ba mu Allah ya ba mu to ka ba mu.
Alhamdulillah Allah ba mu.
To annabi ya ishe mu.
Sallallahu ya ishe mu wallahi.
Madafa ne sai da Amina mahaifiyar annabi Muhammadu kafin mu zo gun da annabi ya tuwaka a shekarar da dab da za ta yi wafati sai annabi zo kusa da ita.
La ilaha illallah. Radiyallahu anha. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Ko in bari sai na zo gun ne?
Saka da alkhairi.
Eh, in bari sai na zo gun.
Na'am Shehu.
Ka ji abin da annabi Muhammadu ya gaya mahaifiyarsa.
La ilaha illallah.
Wallahi al'azimu ko kallon banza kai mata sai kun bata da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bare ka gaya mata bakan magana. Wannan dan?
Ya Rasulullah.
Wannan dan?
Manzan Allah.
Wannan dan?
Manzan Allah.
Wannan dan?
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
rahama Allah a bata shi wannan mahaifiyar wannan mahaifiyar wannan mahaifiyar da wata mahaifiya da bai ta irin ta ba ba ta haifi ɗa irin nata ba ai an gama algafata la ba mu albarka annabi ya manzan Allah salati
Manzan Allah. Manzan Allah. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Babu. Manzan Allah. An gama, ya Rasulullah. Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina.
La ƙara maka lafiya.
Amin.
Na cikin yaya.
Amin. Allahumma salli ala sayyidina. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
آمين.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. آمين.
فاتحة.
La ƙara lafiya. La maimaita Madina.
Amin.
Kan yaya. Da wasu adeka.
Amin. آمين.
Jagora na wasu ya manzan Allah.
عليه الصلاة والسلام.
Jagora na masu ya manzan Allah. Ba Arkawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya.
Alayhi salatu wassalam.
Duk duniya.
Annabi ne ya naɗa a jara kai an jara ikon Allah.
Alhamdulillah, mun gode.
Ƙara lafiya.
Amin.
Mun gode.